Su suka ce maraji'ai ne suka ce duk ba za a ga wata ba duk duniyar nan. To sai kuma suka tashi da azumi, suka ce ranar ne kuma 1 ga wata. To kuma an Kudus zai ran 28 ga watan Sha'aban wanda aka yi wannan harbin da aka yi. To sai zama na kuma shi kuma Asabar 29, shi ma da yamma, bai farkon yamma, sai Sultan din ya ba da labarin an ga wata. Saudi Arabia kuma su ga wata ba. An bayyanta ai sun yi azumi Lahadi. Mu muna muka yi sallah ran Lahadi. Har ma mutane ba su manta da ainihin magana da na yi, nake cewa ai dama mu bikin idodi mu lokuta ne na bakin ciki. Har ma a lokacin har da bakin kaya ma na sa ana idi. Shi lokutan mu ne bakin ciki saboda abubuwan da suka, musamman mu a wannan shekarar, ga abin da suka yi mana, kuma ke faɗin cewa ma ai a shekarun, in ka duba tarihi ma, ainihin lokacin bakin cikin iyalan gidan Annabi ne, don za su ga rana ce da ainihin maimakon ta zama ranar murna, sai su ga cewa maƙiyansu sun hau mumbarin kakansu suna ɓatar da mutane. Saboda haka nan a lokacin sai muka sallah Lahadi, an ba manta ba, wancan shekara, shekara 8 suka wuce. To sai kuma Iran suka ce ba a ga wata ba ran Lahadin, sun yi azumi, suka azumin su ranar Litinin, suka yi sallah Talata. To kuma ban ji wani ya yi mana sai surutu akan wannan ba. Har kuma Sharawan sun yi sallah ranar Lahadi. Duk da ko sun ce da farko ba zai yi ba. To wannan bana ma sai zama ran Asabar an samu sanarwa, ba san wasu ko sun gani ba, daga ofishin Sayyid Khamenei cewa ranar Litinin za a yi sallah. Kun ga wannan sanarwa, an ba da wannan sanarwa, sai ranar Litinin za a yi sallah. Kuma ofishin Sayyid Kamal Haidari suka ce ba zai yiwu ba a ga wata a ran Asabar, saboda haka sai Litinin za a yi sallah. To shikenan, bayan wannan, na lokacin da ake na ga wannan nake cewa to wannan an ce an yi itimadi ne akan abin da masana taurari suka yi, amma shari'a in dai aka ga wata da tsoron ido to da shi za a yi, don shi ne shari'a har ya zuwa ranar hurin ƙaho, ba zai canza ba kuwa. To don haka mu mun ce a duba wata, ko mun ce a duba wata ba? To an ce a duba wata. To sannan kuma sai daga baya muka sami tabbacin an ga wata ɗin, muka mun faɗa. To kuma ofishin su Saudi Arabia suka yi sallah ran Litinin, an fahimta. Sai kuma ran Lahadi ɗin sai ga sanarwa daga ofishin Sayyid Khamenei, sabon sanarwa, yanzu ba a ga wata ran Lahadi ba, saboda haka za a yi sallah ran Talata ne. Ko kun ga wannan sanarwa? Yanzu an turo man. An turo man, an turo man. To kaga wannan, amma irin wa'annan mutanen su ba su yi surutu dangane da wa'annan ofis ɗin, suka ce da za a ofis ya ce Litinin za a yi sallah, ya dawo ce Talata, ba su yi mishi surutu ba. Sai mu da muka ce da safe ba mu da tabbacin ganin wata, mun cika Ramadan 30. Da yamma muka ce yanzu mun sami tabbaci, yanzu an ga wata jiya. To amma mu aka yi mu surutu. To na san in jiƙaƙƙiya kake da shi dangane da ofis, to shi ke na kana da jiƙaƙƙiyanka, amma dai ba wannan ne muhallin nuna jiƙaƙƙiyan ba. An dai jiƙaƙƙiyan mutum ne dangane da ofis, tun kafa ofis ɗin ma wasu jiƙaƙƙiya sun ta magana kai. Nan shekara 4 da suka wuce da aka buɗe ofis ɗin a Mashhad, su Doktora Nusaiba suna da su Badiya da Zakiya suna tare da mu wata 3 cur tun farkon Ramadan na wannan shekara. An fahimta, mun aka kawo su inda muke tsare. Dama tun kafin su zo mun buƙaci wannan, sai kuma aka mana transfer zuwa Kaduna ran 29 ga watan Sha'aban. Muna zuwa ko nan aka ga wata. An fahimta ai. Saboda haka sai aka ba su dama, su kuma suka zo, muka yi Ramadan, Shawwal da Zulƙada tare da sai ƙarshen Zulƙada suka koma Iran. Aka buɗe ofis ɗin nan farkon Zulhijja. Ita Nusaiba ta karanta jawabi, ta ce babanta ya gaya mata cewa Profesa Shuja'i Fard shine wakilinsa a Iran. So inda mutane suka ce a tafau an rubuta wannan jawabin, ba ita ta faɗa ba, an rubuta mata ne aka tilasta mata karanta. Wannan ko da gani ma ba rubutunta ba ne. To ita ta rubuta kayanta, ita rubuta abinta, maganar ta ce.
Sai da Ingilishi Zakiya ta yi tarjama zuwa Farsi. To kuma to su da suke karyatawa, to su ba su tare da ita, wata 3 muna tare. To sai daga baya ma suka ce wa ai suna da wata majiya, secret ne kuma asiri na asiri daga wajen malam, cewa ya ce ofishin nan yana cutar da shi fiye da amfana da shi. Wasu na da majiya. To shi kenan suka yi ta irin wa'annan. To ana nan ana nan har dai Allah ya kaddara bayan shekara 6 da 'yan watanni sai ga mu a waje. To sai zama shi ofis ɗin yakan zama hanyar da ake sanar da mutane abubuwan da ke faruwa, inda wani saƙo sukan ji ta nan ne, har ma shi ne sukan ɗauka kaga sun sassa a wa'insu site daban-daban. To har ma a wani lokaci da ofis ɗin ya wata magana, magana ta musu daɗi, suka dinga like wannan magana ta ofis, sun san da zaman ofis. To yanzu kuma magana ko ba ta yi daɗi ba ne sai aka zo aka juya. Sai a yi hala sai mu ce to in dai abin da aka yi ba a yi ma kowa laifi ba, abin da muka yi mun yi abin da ya dace ne. Ba mu sami tabbaci mun ce ba mu sami tabbaci, mun sami tabbaci mun ce mun sami tabbaci. Hatta kuskure in kai kana iya cewa a gyara ko. To wannan ballantana ma abin da wannan mun ce ba mu sami tabbaci ne duba da farko, muka ce kuma yanzu mun tabbatar. To sai kuma wasu ma'aikatan ofis ɗin ne matsala, ba malam ne matsala ba, su wane ne matsala, su ne suke kaza kaza, an rufe jagora ba a gaya masa ba gaskiya. To ni kuma ban bacci ba nan, ba ma bacci ba wannan daren ƙarshen Ramadan, ni ban yi bacci ba ma sab. Ina tare da wayoyi ana bugowa kan batun wata har wajen ƙarfe 1, har wani ce to ko za a ce ba a ni ce ba a ce ba a tabbatar ba ne. Zan ce ni gaskiya abin da na sani in an ga wata ne ake faɗa, ni ban san akan faɗi ba ga wata ba. Saboda haka sai dai in an gari ya waye mu tabbatar mu ce musu ba saura ba mu tabbatar ba. Kuma ƙarfe 8 ne na ce a ce yanzu ba mu tabbatar din ba. Sannan kuma ni ne muka yi magana da Malam Sidi Munir daga baya ce wannan audio din a sa a ji muhallin shahid. To menene ba aka yi ma laifi don Allah na? Ba aka yi ma laifi? In dai mai cewa sai taurara sun ce ba ga wata ba, to sai mu ce maka ka zama ba taurari yadda kake so. Amma mu abin da muka sani a shari'a, in tsoron ido ya gani da tabbacin shaidu adilai biyu ko jama'a masu yawa, an yanke mana hamzari. Amma in taurarawa sun ce ba wata aka gani ba, to sai su kawo mana hujja yankakkiya, ko ba lura ba. Sun ce akwai ana samun tauraron ɗan adam yana yin kama da baka, mutane suna iya ganin su ɗauka jaririn wata ne. Kaga in akwai wannan za a yi ta ganin shi ne kulle yomin, ko yanzu ka je ka duba za ka gan shi kenan. Kuma tun ranar 25 ga wata ka san ba za ga wata 25 ba ko? To in shi tauraron ɗan adam in ka je za ka gan shi, sai a ta ganin shi kulle yomin. Daga da ana ta ganin shi kullum aka gaba wani istibahi, kullum ka ɗaga kai zaka ga wani baka haka, zaka ga cewa wannan bakan yayi kama da wata, ko ba haka ba ne? In ka gan shi ran 25, ka gan shi ran 26, ka gan shi ran 27, to ai kaga in ka ran 29 in ka gan shi ba za ka ce ka ga wata ba ko? Tun da dama kana ganin sa, in dai tauraron ɗan adam ɗin ne aka harba, inda gaske ne tauraron ɗan adam ɗin. A zo sai karun baya da wasu suka ce wai shaidan na hawa sama, wani tana mana kwarbai, wasu suka ji wani ya zo ce ma to ai an ce shaidan ya kama sama ya zama wata. Sun ce to in dai wata muka gani shikenan, ko da shaidan din ne ya hau, in dai muka ga wata, wata za mu amfana. Sai su wasu fita ma yi a guje, wai ma ya ce in ya ga shaidan zai azumi. To ni ko ba gani je ba cewa ne in dai har wata ka gani, ko ba haka ba ne, sai har na ce sai dai in daga gani shi shaidan ya za ka iya gane shi, wannan ba wata ba ne, shaidan ne. Ni banda wanda wani banda shaidana ba, don Allah shaidan sai ya tashi Hausa mai zama ya zama wata. Ka san fa shi amma suka ce wai haka ne, wai suna ƙoƙarin ne ala dole an ce an ga wata su ba su yarda ba, su ba su yarda ba. Irin masu rikicin cewa an ce an ga wata sai sun ba su yarda ba ɗin sai sun gani da idanunsu. To ba a ce sai ka gani ba, an ce in an gani ne. Ganin nan kuma aka ce maka yana tabbata da ganin adalai biyu ko jama'a masu yawa. Wannan a mazhaban kowane haka yake, ba bambanci.
Ganin adalai biyu ko jama'a masu yawa. To an gama, an yanke maka hujja. Amma in ka sai ka gani ne, an ce sai ka gani da idonka ne, ai kana iya fasa azumin ma, kai zaman ka a ɗaki. Da zaran ka ga alaman wata zai fito, sai ka shiga ɗaki. A ce baka fara azumin shi, to ban gan shi ba. Ai ba ce sai ka gani ba, an ce in an gani ne, ko ba lura ba? Eh, to shi kenan, wannan kenan. Ni na san su masu jiƙaƙƙen suna nan da jiƙaƙƙen su, mai yiwa su aje sai wani lokaci sa fito da shi, sai su fito da shi ta wata hanya kuma. To shi dai ɗan adam dai baka iya masa ne ta kowane hali.